Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a NGT Interview TV.
NGT Interview TV.
Cikin shirinmu na yau mai taken Dandalin Taurari. A yau mun zo muku da baƙo na musamman mai suna Abubakar Adamu Mamman, wadda aka fi sani da Acid Abubakar, matashi mai sana'ar sai da kayan gwanjo da kuma takalmi na zamani. Malam Habu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. Kafin mu shiga cikin tattaunawan kai tsaye, za mu ba wa Malam Habu dama ya gabatar mana da kansa tare da mu da masu kallo. Malam Habu, bismillah.
Alhamdulillah, sunana Abubakar Adamu Mamman, wanda aka fi sani na da Acid Abubakar ko kuma Acid Dimoni ko Don Acid, duk wannan Da yawan mutane sun fi sani na da wannan suna.
Don Acid. Masha Allah. Kun ji takaitaccen bayani ko kuma kun ji takaitaccen sanin wadda kuke tare da shi, wato Malam Acid Abubakar. Malam Acid, za mu so mu fara da jin ta yaya ka fara wannan sana'a ta sai da takalma da kuma kayan gwanjo.
To, alhamdulillah, wannan sana'a kafin na tsinci kaina a cikinta, sana'ar da nake yanzu haka, gaskiya an yi gwagwarmaya, an yi faɗi tashi, an yi hustling, an yi buga-buga.
An yi buga-buga.
Eh, gaskiya ina lokaci ba zai bamu ba da zan lissafo maka irin buga-bugan da na yi gaskiya before na tsinci kaina a cikin wannan sana'a. Amma akwai wasu mutum biyu wanda zai yi wahala a iya rayuwana na iya manta da su gaskiya. Wanda su suka taimake ni, kuma alhamdulillah har yanzu dai ina cikin wannan sana'a, gaskiya zai wahala na iya manta da su gaskiya.
Masha Allah. Malam Habu, wasu suna cewa kayan gwanjo ya fi na boutique. Shin kana ga ra'ayinsu suke faɗa ko kuma akwai wasu qualities ɗin da kayan gwanjo suke da shi wadda babu a boutique?
Wow, babbar magana kenan. Gaskiya da yawan mutane suna yawan wannan tunanin. Da yawan guys zaka ga suna maganan cewa ai kayan boutique ya fi na gwanjo. Gaskiya wannan maganan ba haka take ba.
Suna faɗa ne kawai.
Eh, suna faɗa ne kawai, ko kuma wani yana ɗaukan ka sa kaya mai tsada a jikinka shine kayi gaye, kuma gaye ba haka yake ba gaskiya. So ka sa kaya yi ma kyau shine kayi gaye, ba wai ka sa kaya ya zama mai tsada a jikinka shine gaye ba gaskiya.
Shin kana
Kuma shi gwanjo da kake gani, ba a iya arewacin Najeriya muke amfani da kayan gwanjo ba. Hatta ƙasashen da suka ci gaba, Turai, suna amfani da gwanjo. Gaskiya gwanjo ba ma iya Afirka kaɗai bane ake amfani Ake amfani da kayan gwanjo.
Ba iya Afirka kaɗai ba ne. Kai ma dai kana da goyon bayan masu cewa kayan gwanjo ya fi na boutique ɗin.
Sosai ma, sosai.
To mutane baka tunanin za su iya cewa dan kana sayarwa ne yasa ka goyi wannan bayan, ba don wani abu ba?
Eh, da yawan mutane za su iya wannan tunanin, za su yi tsammanin wannan na zo ina kare gida ne. Sana'a na ne a Gaskiya ko da kana sai da kayan boutique, ka sani gaskiya kayan gwanjo ba ma sa'an kayan boutique bane gaskiya.
Na'am, masha Allah. Na'am. To Malam Habu, me kake lura da shi gurin kawo sabon product na takalmin zamani wadda babu shi a yankin ku, kuma kana jin idan ka kawo shi zai samu karɓuwa?
Gaskiya alhamdulillah, wato guys na cikin garin wannan namu na Potiskum suna yunƙurin taimaka min gaskiya, su ma ganin na ga na kawo irin abubuwan da babu shi a cikin gida ta hanyar nuna mun hoton ta hanyar waya ko kuma turo mun hotonsa ta hanyar WhatsApp. Akwai takalman da tabbas ba ma iya kawo su nan. Amma wani zai turo ma hotonsa, to mu kuma insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu ga mun nemo mara wannan takalma a duk inda yake a faɗin duniyar nan insha Allah.
Na'am, masha Allah. Yanzu misali idan ka samu wani tallafi ya zo maka mai tsoka wadda baka yi zatonsa ba, shin za ka canza sana'a ne ko kuma za ka ƙara jari ne ka ci gaba da sana'ar da kake yi?
Babbar magana. Gaskiya da zan samu kuɗin da babban wani kaso a ce yanzu haka ya zo min na bazata. To akwai sana'ar da yake ɗin, ka gane, akwai lissafe lissafe masu yawan gaske wanda gaskiya lokaci ba zai ba mu ba in zayyano maka shi. Akwai abubuwan da yake so na fara kawo su wanda tabbas wannan rashin capital ne yake hana mu yanzu mu kawo su. Yasa ma a cikin sana'ar ta zan faɗaɗa harkan.
A cikin sana'ar taka kenan. Za ka faɗaɗa ta.
Gaskiya bana tunanin akwai kuɗin da zan samu kai tsaye ma iya canza wannan sana'a, sai dai in ci gaba da faɗaɗa harkan wannan harkar insha Allah.
Na'am. To Malam Habu, wani irin ƙalubale ka fuskanta game da wannan sana'a da kake yi wadda ba za ka manta da ita ba, sannan wace irin nasara ka samu wadda har yau kake alfahari da ita?
Gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskance shi gaskiya wanda zai yi wahala na iya manta da shi. Gaskiya shi ma labari ne mai tsawo.
Gaskiya na fuskanci wani ƙalubale. To amma ƙalubalen a karan kaina ne. So ina so na yi business. Kuma ganin cewar ni dai talaka ne. Kuma iyayena ma talakawa ne. Wannan ƙalubalen gaskiya na fuskanci challenge mai yawan gaske. To amma alhamdulillah, har yanzu ana yi, ana ta faɗi tashi, ba a dai samu abin da ake so ba, amma alhamdulillah akwai alamun Akwai nasara gaskiya.
Ba a rasa ba. Akwai nasara a nan gaba.
Insha
Amma a yanzu haka babu wani success ko kuma a ce wani nasara da ka kama wadda idan ka tuna shi kake jin daɗi, wannan sana'a ta baka wani nasara?
Gaskiya akwai wa'annan, su ma suna da yawa. Akwai abubuwan da tabbas in na tuna ina iya alhamdulillah. So gaskiya wannan sana'a, ni a yanzu haka ma bani da wani hanyar samun kuɗi, bani da wani incomes da kuɗi yake iya shigowa in ba ta wannan layin ba. Gaskiya wannan sana'a, alhamdulillah, akwai alamun nasara masu yawan gaskiya cikin gaskiya wannan
A cikin wannan sana'a.
Sana'a, eh.
Na'am. To Malam Habu, yanzu misali idan aka baka damar ka ƙayata wani fitaccen mawaƙi da takalmi guda ɗaya, wani irin takalmi zaka zaɓa masa? Sannan a ra'ayinka wani mawaƙi kake so ka bawa?
Eh, gaskiya ni na fi jin waƙoƙi, ka gane, na irin music hakan nan. Ban cika jin waƙoƙi irin na
'Yan Hausa namu na Na gane.
Lallai. Yawa, ban damu da jin irin waƙoƙin 'yan Hausa irin namu ba gaskiya.
Mu dai kawai mawaƙi muke so ka gwangwaje da wani takalmi da kake ra'ayin takalmi.
Gaskiya, A mawaƙa na Naija gaskiya akwai sama da mutum biyar wanda gaskiya stotina ne, wanda dai a cikinsu gaskiya ba zan ma iya cewa ga wani ya fi wani ba gaskiya, amma dai a ciki zan iya ɗaukan Ice Prince.
Ice Prince Zamani.
Eh, Ice Zamani, Ice Prince Zamani.
Ice Prince Zamani. Ka zaɓe saboda kuna kama ga kasu ba komai.
Eh, Ice gaskiya saboda big boy ne. gaye kuma Eh, gaskiya.
Big boy ne, swagger boy ne. Na masha Allah. To yanzu wace irin shawara kake son bawa masu sana'a irin taka a taƙaice?
Gaskiya shawarwarin da yake so na bayar a wanda suke da ra'ayin shi sana'a irin nawa. So gaskiya kar su yi ƙasa a gwiwa. So duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci, to insha Allah Allah zai taimake ka a cikin wannan sana'ar. Kar ka rena. So in kuɗin da zaka fara business ɗin da shi ɗan kaɗan ne, kai haƙuri, insha Allah akwai matakin nasara yana zuwa a nan gaba.
Masha Allah. To masu kallo, dududu a nan za mu taƙaice hirar tamu na Dandalin Taurari. Kun ji takaitaccen tarihi da bayani da kuma nasarori da ƙalubale duka da aka fuskanta a cikin wannan shira. Sai ku kasance da mu a cikin shirin na gaba. Wassalamu alaikum.
NGT Interview TV.